Amarya bai ki san laifi ba.
Mai gida na, kai ne abin alfahar ba wai ba. Jiya ka sanya ni farin ciki ba ƙarami ba. Na gane kai ne mahaɗin rayuwa ba wani ba. Zan baka kulawa iya wuya, ba za mu rabewa ba. Batun da na yi a baya kan mazauna na dake ka, kuskure ne, na tuba, ba zan karawa ba. Zama da kai daram zane ma ladabi.
Ni amarya, kin damu da ni.
Tun da ka damu da ni.
Dole ne an miki tambarin da ban yi wa mata ba.
Eh baby, ka yarda da ni.
A tun da kin yarda da ni.
Dole in baka kulawar da ban yi wa kowa ba.
Alhamdulillah, shukuran nake gurin mai bai kowa. Wani rashin da kayi sai ya zamto ma baiwa. Gashi yau dai na samu gimbiya ta kyakkyawa. Lokaci baya karya, arziki baya buya. Duk abin da kike so faɗa, ba za na ki miki shi ba. Baby.
Ga abinci da nama irin kalar da kake nema, da abin sha mai sanyi irin na gidan girma. Na fi so ka ci ka ji daɗi, an jima na daɗa ma. Kar ka zamto mai rauni, sun kana gigita ni. Ni da kai har abada ba za ni so mu rubewa ba.
Kai, yanzu na san ne aure.
To ke ma ki ci mana.
Ni dai ka ci gaba, sai ka koshi zan iya ci.
To in dai baki ci ba, zan cire hannuna kawai in ce na ƙoshin.
To shi kenan.
Assalamu alaikum Hajjaju, kina ta waje?
Ina nan, na ɗan fito na sha hantsi goje. Me yake faruwa ne na ganka ba fara'a goje?
Arada hajiya, na taho da wasu labarai ne. Hau kujerar ki ki zauna don ba zai miki daɗi ba.
To, me kuma ya faru ne goje?
Wato ina tafiya bayan na kammala bawalina, sai na hangi mijina ki, sai na ɗauko hotona. Abin da mamaki, na ƙara murza idanuna. Ya samu mata mai kuɗi, abin ba a magana. Sun yi aure ta bar gida da mota babba.
Haba, abin da ciwo hajiya, kuka ne kawai bai yi ba.
Iye, ni zai ma wannan cin amana? Shikenan, kai wallahi ma bai isa ba wallahi.
Lokaci yayi masoyiya, bara in fita newa.
Ni ba inda zaka.
A'a, haba baby, ki haƙuri in dawo, ai ba daɗewa zan ba.
To kwantar da hankalinki, yanzu zan dawo hubi.
Ba inda zaka, indan kuɗi bara in kawo ma. Shikenan ko? Ka yarda zaka min wani?
Na yarda.
To ina zuwa.
Ba matsala, amarya amarya.
Dadi, barka da safiya, gurin ka na zo baba.
Barka dai. Me ke tafa da ke, in ce dai lafiya ko?
Dadi, ni na gaji da zaman gidan nan ba wai ba. Ni a maishe ni gidan mijina nake so abba.
Dama irin wannan lokacin nake yin
Ba. Kuskuren da kika yi baya yanzu kin ganewa ba. Sanda na ce a rufe su kin ka buɗe su su tai ba. Ke kina tsoron kar ya faɗi ko ba haka ne ba? Na yi mai tambayar farko kuma ya amsa daidai. Da na mai tambaya ta biyu ita ma amsar daidai. Tambaya ta uku zana tambaye shi yana son ki. Amma sai kikan abin nan. Yanzu tun da kin yo laushi ki sa waya ki kira man shi.
To Abba, ka yadda zan koma?
Na yadda, amma kira mun shi a wai tukuna.
To karɓi wannan karke sugunka kafin can yamma. Za a turo mani wasu kuɗin zan alkinta ma. Na yi alkawari kai za na baka jujjuya ma.
Baby, kina ƙaunata, na gane kina mararina. Zan baki kulawa duniya da ban bai wata ya ba.
Babu komai, in ban maka ba, wa zan mawa?
Yawwa Daddy, ta shiga.
Ahem, ba ni shi nan. Hello? Ahem, Malam, ka zo ka mai da matarka tunda tana son ka kuma kana son ta. Sannan ka samu account ɗinka in sa maka miliyan 2. Miliyan 2? Kwarai kuwa, wannan kai ce fa ne, ban ce kuma ka gode min ba.
Thank you, Daddy. Allah ya saka da alkhairi.
Oh oh. To Allah saka, Allah ya ƙara girma baban.
Mai gida, ban gane ba kamar murya ta mace. Kai da wace ce ka fa sanya mai kishi ce. Za na iya in kashe ya ko yar uban wace ce.
A'a, ba za a yi haka ba, san ba za mu yi haka ba. Kin san ina ƙaunar ki, ba za na cuta miki ba.
Haba amarya, ki kwantar da hankalinki. Zan miki komai bisa adalci da abin nan. Zan miki bayanin komai, karki damu. To fa, ga kuma ga kuma.
Assalamu alaikum, fatan kana lafiya.
Lafiya.
Kamar yaya? Kamar ya? Ban gane ba baby, me yake faruwa?
Bari in gama, yanzu zan yi kiran.
Eh, kuma da Allah kar ku damu ko? Kar ku damu da Allah.
Ba ni wayar nan.
Amma dai ai ya kamata a ce ki
Kaga, bani, bani, bani kawai.
Gashi.
To mu je daga ciki.
Turka shi wata sabuwa in ji 'yan caca. Da alama wannan amarya ba ta buƙatar kishiya. Shin menene ra'ayinku? Ya dawo da uwar gida koko ya zauna da amaryarsa ta ci gaba da gasa mai kaji iya ɗiba? Akwai rikici a gaba. Mu haɗa Talala ta 17 domin ganin yadda za a kaya. Sai dai idan wannan shine farkon shigowar ka channel ɗin Mai Jamfa TV, don Allah ka danna mana subscribing, sannan ai share, ai comment. Mun gode masoya.
Assalamu alaikum jama'a. A madadin kamfanin SSG Studio, muna mai miƙa saƙon ta'aziyya ga 'yan uwa da abokanan arziki da iyalan wannan bawan Allah, Darakta Aminu S. Bono. Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah Ubangiji ya kai haske kabarinsa. Gaskiya mun yi rashi, mun yi rashi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu al'ummar musulmai baki ɗaya. A madadin wannan kamfani namu na SSG Studio, muna miƙa ta'aziyar ɗan uwanmu, abokin sana'a kuma abokinmu, Darakta Aminu S. Bono. Ubangiji Allah ya gafarta ma darakta. Allah ya sa ya huta, Allah ya yafe kurakuran shi, ya raya zuri'ar shi, ya kyautata bayan shi, Allah ya sa yana kyakkyawan makwanci. Mun yi babban rashi, wallahi mun yi babban rashi wanda ba za mu iya gaya ma duniya ba. Wannan shiri na Talala, idan ba ku manta ba, shi ne daraktan farko da ya fara ba da daraktan na aikin. Yau gashi mun yi rashin shi, duk da ake yin ayyukan babu shi, amma da shawarwari da.
Da gudunmawan shi komai yake tafiya daidai. Mutum mai son mutane, mai son na ƙasa ya tashi. Allah ka gafarta mashi, Allah ka gafarta mashi, Allah ka kyautata makwancin shi. Ina yi ma dukkanin al'umma ta'aziyya da fatan mu ma idan tamu taso Allah ya sa mu cika da imani. Assalamu alaikum.